7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 19 da 22.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Jami'an agaji na ci gaba da aikin ceto a Maiduguri bayan mummunar ambaliyar ta shafi mutane fiye da miliyan 1. A jamhuriyar Nijar, wata nau'in cutar amai da gudawa ta halaka mutane shida a jihar Tawa. Ƙasashen Amurka da Birtaniya sun sake jaddada goyon baya ta kowace fuska ga Ukraine don nasara kan Rasha. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ana ci gaba da ayyukan ceto a garin Maiduguri inda ambaliyar ruwan da ta biyo bayan fashewar katafaren dam ɗin Alau da ke babban birnin jihar Borno a Najeriya ta ritsa da mutane fiye da miliyan 1. Yayin ƙarin bayanin kan halin da ake ciki, shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar ta Borno, Dr. Barkindo M. Sa'idu, ya shaidawa RFI Hausa cewa mutane miliyan da dubu ɗari uku ambaliyar ta shafa.
Mutanen da ƙididdigan da muka samu, hasashen da muka yi na ƙididdiga, ya kai mutum 1,300,000 da dai makamantansu. Wannan wanda ambaliyan da ya shafe su. To kaga wannan abun, al'amarin nan ya zama babban al'amari. Amma duk da haka, alhamdulillah, matakan da muka ɗauka na farko, mun yi ƙoƙari muka nemi duk abokan ayyukanmu, muka tattaru, kowa ya kawo nasa gudunmawa, muka sa a cikin kwando guda ɗaya, za mu fara ba da tallafi. To shine dai yanzu abubuwan da muka zo muka tattara.
Akwai adadin da aka fara samu na mamata?
Eh, gaskiya mamata yanzu mun fara samu, musamman ma kamar wayanda aka since su a cikin ruwa da kuma wayanda abun ya ritsa da su a cikin ɗakunan su ko a cikin muhallan su. Wannan mun fara samun wayannan da dai makamantan su, da kuma har ilo akwai mutanen da dai ba a san inda suke ba, wanda ake cewa kamar sun ɓace.
Adadi?
Yanzu muna nan muna irga mutane a raye don mu sama musu abincin da za a ba su, mu sama musu muhallin da za a ba su, mu sama musu kuma magungunan za a ba su. Gaskiyar magana, a hukumar SEMA a hukumance, to a duk mitin inda muke muna tambaya ne mutanen da suka makale akan garu, suka makale a saman rufi da dai makamantansu, su muka fi mai da hankali. So ba mu da wani takamaiman ƙididdiga na wanda suka mutu, amma muna da labari akan cewa ko wanda Allah kai kaddara rayuwarsu ya cika.
Dr. Barkindo Sa'idu kenan, shugaban hukumar agajin gaggawa a jihar Borno. Hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta sha alwashin kange duk wata kafa da ke taimakawa ayyukan 'yan bindiga a sassan ƙasar ta hanyar daƙile duk wani yunkurin ɗaukar nauyinsu da ake zargin wasu da aikatawa. Shugaban hukumar Ola Olukoyede, a jawabinsa gaban taron kwalejin tsaro da ke Abuja fadar gwamnatin ƙasar, ya ce galibi matsalolin tsaron da ake fuskanta a Najeriya na da nasaba da rashawa da kuma haramtattun hada-hadar kuɗi, wanda ya zama wajibi su daƙile su. Babbar kotu da ke zamanta a Abuja, tarayyar Najeriya, ta amince da bayar da belin wasu masu zanga-zanga 10 da ake zargi da laifukan da ke da nasaba da cin amanar ƙasa bayan zanga-zangar tsadar rayuwa da aka yi a ranar wato da aka yi ƙasar cikin watan da ya gabata. Sai dai wannan lamari ya janyo cece kuce, inda masu sharhi ke cewa hanya ce da gwamnati ta ɗauko ta ƙoƙarin daƙile masu bambancin ra'ayi a ƙasar. Kwamar Sadiq Suleja ya bayyana yadda wannan lamari ya riske su masu fafutuka.
Wannan haka yana nufin ba wai an ma yi niyan ba da belin ba ne, saboda duk matasan nan da kake gani ko kuma mutanen nan da kake gani, mutane ne wanda matasa ne, ba wai mutane ba ne masu kuɗi, mutane ne 'yan Najeriya, masoya Najeriya, wanda sun shirya ƙwato al'umma ne 'yancinsu. An kuma haramta musu shiga kowane irin zanga-zanga ko kuma wani abubuwa da za a tara al'umma har sai an gama ƙarar nan. So kaga in aka yi haka kuma an shiga haƙƙinsu a matsayin 'yan ƙasa. Na farko, su ba pronouncing ɗinsu a matsayin masu laifi ba, kuma su ba su amsa sun yi laifi ba, kuma haka za a sa tsauran mataki a kansu. Wannan ba adalci ba ne. Shi shugaban ƙasar nan da ke kai yanzu shine jagora kuma shine shugaban zanga-zanga a Najeriya. Riƙe mutane akan cewa a me yake da suna wai don sun yi zanga-zanga, wannan ba adalci ba ne. Da amma shugaban ƙasa haka illan yau da bai kai shugaban ƙasa ba.
Comrade Sadiq Suleja. Akalla 'yan Najeriya 400 ne mahukuntan haɗaɗɗiyar Daular Laraba suka tasa ƙeyarsu zuwa gida, ƙari kan 'yan Najeriya 300 da Turkiya ta koro gida a baya-bayan nan.
Hukumomin kiwon lafiya a jamhuriyar Nijar sun sanar da ɓullar cutar amai da gudawa wadda ta yi kama da kwalara a yankin Madawa da kuma Konni da ke jihar Tawa, inda tuni aka tabbatar da mutuwar mutane shida. Daraktan ma'aikatar lafiya a jihar Tawa, Dr. Abdulmumin Abdullahi, ya yi ƙarin bayani a game da matsalar.
Yanzu abin da yake mun samu matsaloli mutane masu zawo da amai dai zance. A Karofan, a gidan ɗan baki, a Madawa da Lema, duka dai wannan cikin Madawa ne, sa'anan da Kwani, garin Kwani da wani gari da ake cima Dosai. Jiya dai lokacin da ini ya kare dai mun lisa mutum 113 wanda suke asibiti wanda muka yi na gaugawa. An samu rasuwa da dama, irin wannan al'amari ya samu yawanci kahin a lura da menene tukun, sa'annan an sai an samu rashe-rashe da an samu mutum shida da suka rasu ranar farko da wannan abu ya faru.
Zuwa yanzu an ce kuma kamar ɓangaren Karhan shi garin ba shiga ba hita.
Eh to, abin da yasa a Karohan ba shiga ba hita, saboda can ne dai abu ya yi kamari, tunda in ka ɗauki bisa mutum 113 fiye da rabi duka can ne aka same su.
Kalaman Dr. Abdulmumin Abdullahi. Gwamnatin sojin Mali ta dakatar da yada shirye-shiryen gidan talabijin na TV5 mallakin Faransa a ƙasar har na tsawon watanni 3 bayan zargin tashar da yada labaran rashin adalci a shirye-shiryenta sakamakon fitar da bayanai ba tare da jin dukkanin ɓangarorin da labarin ya shafa ba. Tashar ta TV5 mai yada shirye-shiryenta da harshen Farsanci ita da kanta ta sanar da wannan hukunci na mahukuntan na Mali ga kamfanin dillancin labarai na AFP. Akalla fursunoni 63 sun gurfana gaban wata kotun soji da ke tsakiyar birnin Kinshasa, fadar gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, a jiya Laraba kan zargin su da hannu a kisan mutane 130 da kuma aikata fyaɗe. Umar Sani na ɗauke da rahoto a kai.
Waɗanda ake zargin sun bayyana ne a gaban wata kotun sojoji da ke harabar gidan kason Makala a babban birnin Kinshasa. Lauyoyinsu sun faɗa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa ana tuhumar mutanen da suke karewa da laifukan lalata gine-gine, haddasa gobara, ayyukan ta'addanci da kuma aikata fyaɗe. A zaman da ta yi na farko a makon jiya, an fuskanci rashin fahimtar juna dangane da laifukan da ake zargin mutanen da aikatawa. A cikin daren ɗaya wayewar 2 ga watan Satumban nan, fursuna da dama suka yi yunƙurin tserewa daga gidan kaso ba tare da ayi ƙarin haske game da irin yanayin da lamarin ya auku ba. Alƙalin wucin gadi da gwamnati ta fitar na cewa aƙalla mutum 129 suka mutu, 24 daga ciki an harbe su ne da bindiga. Kahin washe gari mahukuntan ƙasar su fitar da ƙarin adadin mutum biyu da suka mutu sakamakon raunukan da suka ji. Ƙungiyar Tarayyar Turai da ofishoshin jakadancin Faransa da Belgium dukkaninsu sun buƙaci yin haske game da lamarin.
Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tsawaita haramcin sayan makamai kan mahukuntan yankin Darfur na Sudan da ƙarin shekara guda bayan binciken masana da ya tabbatar da yadda mahukuntan yankin suka karya wannan doka. Sakatarorin harkokin wajen ƙasashen Amurka da Birtaniya sun sha alwashin aiki tare don tabbatar da cewa Ukraine ta yi nasara a yaƙin da take a Rasha. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da rahoto a kai.
Shugabannin sun amince su baiwa Ukraine dukkanin gudunmawar da take buƙata, ciki har da ƙarin makamai da kuma rage mata wasu takunkuman aiki da su da aka kakaba mata. A wata ganawa tsakanin Antony Blinken da takwaransa na Birtaniya David Lammy, sun ce lokaci yayi da ya kamata Ukraine ta sami dukkanin gudunmawar da ya kamata wajen yin nasara ba tare da wata fargaba ba a wannan yaƙi. A nasa ɓangaren, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce haƙurin Amurka ya ƙare, don haka lokaci yayi da ya kamata Rasha ta fahimci cewa shiru-shiru ba tsoro ba ne. Shi ma da yake nasa jawabin, David Lammy na Birtaniya ya ce ƙasarsa za ta duba yiwuwar janyewa Ukraine haramcin amfani da makamanta a wasu sassan Rasha, abinda zai bata damar shiga yaƙin cikin ƙarfin gwiwa. Wannan na zuwa ne bayan da sakatarorin harkokin wajen ƙasashen Amurka, Birtaniya da kuma Jamus suka jawa Iran kunne game da tallafin da take bawa Rasha a wannan yaƙi da take yi da Ukraine.
Wani sabon harin Isra'ila kan makaranta a tsakiyar Gaza ya halaka mutane 18, ciki har da jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya, ko da yake Isra'ila ta ce ta nufaci kashe 'yan ta'adda ne a wajen. Wannan dai ba shine karan farko da Isra'ila ke kaddamar da munanan hare-hare kan makarantar ta Aljauni da ke Nusrat ba, su dai a wannan karan jami'an tsaron sa kai na yankin sun ce ya rutsa da ma'aikatan hukumar kula da 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaban ƙungiyar agaji ta Doctors Without Borders ya yi kakkausar suka ga mahukuntan Italiya baya da ya zarge su da wato yunkurin daƙile ayyukansu sakamakon dakatar da aikin jirgin su.
Labaran na zuwar muku daga sashen Hausa na Arafa.